نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 16 ko ga watan Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyuka da suke lalata zuciya. Muna cikin kuma na huɗu, mun tawo ƙarshen sa, shine ash-shahawa. Shahawa tana da cikin abin da yake lalata zuciya. To wancan satin ya ba mu labarin bayan Allah da suka kame suka samu ɗaukaka a duniya, har yanzu ana ambatan su. To kuma yanzu ya ba mu labarin min qisasus saqidina. To wani babi da ya ware mana da kissar waɗanda suka fada fi mustanqi shahawati, cikin tabo, cikin taban sha'awa, cikin dagwalo na sha'awa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To kaɗan daga kissoshinsu zai ba mu labari, wanda suka taɓe, suka afka, suka zarme, suka bawa ainihin sha'awar su raga ma ta kai su zuwa hallaka. An gane, ta kai su zuwa abin da ya fi taɓo ma, an gane, afkawa cikin bala'i. Mutumin da ya afka cikin wutar jahannama ko ya mutu kafiri, sababin sha'awar sa ai ya linka ainihin ka faɗa ma cikin taɓo. Malam ya ce ala naqida haula is-sabirina, bisa kishiya, naqidi kishiya kenan, kishiyar waɗancan da muka baka labari a wancan sati, masu haƙuri da suka jure wa sha'awarsu. To hafalar tarihu, tarihi ya cika mana bi qisasi unasin, ya kawo mana kissoshin wasu mutane lu'inu da aka tsine musu albarka. Kamar yadda tarihi ya ba mu labarin waɗancan bayan Allah nagari da suka yi haƙuri akan sha'awa, to tarihi cike yake kuma da labarin waɗannan waɗanda Allah ya tsine wa albarka, waɗanda su kuma suka ainihin zarme, suka bi sha'awarsu, Allah ya tsine musu. Wakila fihim ma ƙila, aka faɗa duk wata magana a kansu, duk wata magana da za a faɗa a kansu an faɗa. Mimman, an gane, saƙaɗu, daga cikin waɗanda suka faɗi, suka faɗa fi mustanqi shahawati, cikin taɓo na sha'awa. Kada haka duk maganganu munana duk an faɗa a kansu, saboda me? Saboda sun faɗa cikin taɓo na sha'awa. Fafi sana, a shekara ta 278, kaje wajen shekara 1000 da wani abu hijiriya, ga nan ya ce ma hijiriya, shekara ta 200 fa, 278, tufiya Abdu bin Abdurrahim Rahim, wani mutum ana ce ma Abdu bin Abdurrahim ya rasu, ya mutu. Qabbahu Allahu, Allah ya tsine ma albarka, ko Allah ya ƙara nisan tashi daga ramarsa. Hadha shaqiyya, wannan shaqiyyi kana min almujahidina, yana daga cikin masu yaƙi, kasiran, yaƙi mai yawa ma, fi biladin rumi, a garuruwan Rum. Garuruwan Rum duk suna cikin wanda suka je suka yi ta yaƙar mutanen Rum, Italy kenan. Falamma kana fi ba'd gazawati, a wasu daga cikin bangarori na yaƙoƙi da ake yi na yaƙar garuruwan Rum ɗin, wal muslimuna, musulmai, yuhasiruna baldatan, sun je sun yi attacking ɗin wani gari. Yuhasiruna shine attacking, an zagaye garin, min biladin rumi, daga garuruwan Rum. Daga cikin yana ciki ba, daga cikin mayaƙan da an je an zagaye wani gari wanda za a yaƙar daga cikin garuruwan Rum. Iz nazara ila imra'atin min nisa'ir rumi, sai kawai ya kalli wata mace daga cikin matayen Rum. Wa fi zalikal hisin, a wannan gari da aka je aka yi attacking ɗinta din, fa hawiyaha, kawai sai ya sota. Kaga daga hawa ko shine babban ainihin wato me an ayyuka ko munana na zuciya da muka fara yi ko shine hawa. Fa hawiyaha, sai ya sota. Farasalaha, sai ya aika mata da wasiƙa, ya aika mata da takarda. Masabili ila alwusuli ilayki, ga takardar da ya aika mata kenan, ya zan same ki? Masabili ila alwusuli ilayki, ya zan same ki? Fa qala, sai ta ce an tatanassara wa tasauda ilayya, kawai ka zama kirista kai ma.
Ana zama kirista shikenan, wata sa'uda ilayya, ka shigo kawai ka hayo, ko da katanga ne ka hauro kawai ka zo. Fa jaba ha ila zalika, sai amsa mata, wa iyaz billah. Fama ra'al muslimina, babu wani abu da ya gigita musulmai, illa wa huwa indaha, kawai sai suka gan shi a wajenta. Dole ku gigice, yana daga cikin kwamandojin yaƙi masu zage dan zai a yaƙi, malam, dole hankalin ku ya tashi. Babu wani abu da ya gigita musulmai sai kawai suka ga wai yana wajenta. Fagatammal muslimuna, a nan musulmai ransu ya ɓaci, bi sababi zalika, sababin haka, ghamman shadidan, bakin ciki mai tsanani malam. Wa shaqqa alaihim, abin ya tsananta a gare su, mashaqqatan azimatan, malam, tsanani, an gane, tsanani mai yawa ya dame su. Saboda abun banda ma halakar tasa din, an gane, abin ya zama musu abun bakin ciki, abun gori ma ko kuwa a ce su musulmai ba dai kalmomin da ba za a faɗa wa musulmai ba. Falamma kana ba da muddatin, to bayan mudda, bayan wani lokaci mai ɗan tsayi, marru alaihi, sai suka shige da wannan mutumin, wa huwa ma'a tilkal mar'a, yana tare da wannan matar dai, fi zalikal hisni, a wannan gari dai. Faqalu, suka ce, ya fulani, ya wane, ma fa'ala qur'anuka, ya qur'aninka, mai qur'aninka ya aikata yanzu, ina qur'aninka da kake da shi da ka haddace qur'ani? Wa ma fa'ala ilmuka, ya ilminka, ina ilminka, duk ina suke? Ka shiga wannan bala'i, ka shiga wannan hallaka. Ma fa'ala siyamuka, ina azuminka ne? Wa ma fa'ala jihaduka, ina yaƙinka ne? Wa ma fa'ala salatuka, wai ya sallaka ne, ina sallaka, duk ina ta, duk ina take mala, duk ka manta da waɗannan akan mace, wa iyazu billahi, ka tawo duk rabu da waɗannan abubuwa, ka daina su. Faqala, sai ce, ilamu, ku yi sani, anni unsitul qur'ana kullahu, wa iyazu billah. Yace ni fa duk an mantar da ni alqur'ani baki ɗayansa, illa qawluhu, sai aya ɗaya kadai, ita ce rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimina. Da yawa kafirai za su rinka burin ina ma musulmai ne su. Inna lillahi, wannan kadai na haddace. Zarhum, Allah ya ce ƙyale su, ya kulu wa yatamatta'u, su ci su mutsuka, wa yulhihimul amal, buri na rayuwar duniya ya shagaltar da su gaba da lahira. Amma fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su yi sani. Kaje ta kanta ayan narko take nunawa a kansa, bala'i take nunawa a kansa. Kaje ita kadai ya haddace, amma ita kadai din ma bata zama mawazi ba, domin wannan ayar kamata ta zama mawazi, amma da yake halakakke ne, batacce ne, tun talatala dama Allah ya kaddara mar, an gane, mutuwa kan kafirci, illa zira'un ɗin nan ko hadisin nan ne yake akan sa, illa zira'un fa yasbiqu alaihi alkitabu, da man can Allah ya rubuta shaqi ne, fa sabaqa alaihi alkitabu, yanzu da ya zo dab da ƙarshen rayuwarsa, wa iyazu billahi. Kaga wannan yana cikin masifa na bala'i. Tarihi ya kama mana irin waɗannan mutane wanda suka daka sha'awar su, sha'awar mace kawai, amma ga ta sa ya bar musuluncin gaba ɗaya, komai nasa an zare shi saboda sha'awar ya mace, wa iyazu billahi. Malam ya ce wa yurwa, an rawaito har yau, annahu kana bi Misra rajulun, a Misra ma, an gane, Egypt kenan, a Misra akwai wani mutum, yalzamul masjida, mutum ne mai lazamtar masallaci, lil azani was salati fihi, dan ya kiran sallah, dan ya sallah a cikin wannan masallacin. Wa alaihi baha'u ta, duk inda gan shi akwai kurjini na biyayya ga Allah. Baha'u kurjini, akwai kurjini, dan ka san mai biyayya ga Allah, da an gani za ga akwai kurjinin biyayya ga Allah a tare da shi. Wa nurul ibada, akwai hasken ibada a tare da shi. Faraka yau man alamanara, wata ran sai ya hau hasumiya, ka san a da hasumiya ake hawa za a yi kiran sallah. Ala adatihi, akan al'adarsa, lil azani, in zai kiran sallah. Haka take dama a da haka ake. Yanzu ne za ga da yawancin irin lasifika ta yawaita, ba sai an hawa hasumiyar, shi yake taimakawa ai sauti, iska ta rinka ɗaukar sautin ka tana yaɗa kiran sallah. To in tana lasifika sai sa ba sai an hawa manara ba. Ala adatihi malam, akan al'adar salal azanin, yayin da duk zai kiran sallah sai ya hau manara. Wa kanat tahta al manara, ƙarƙashin wannan manara din, darun, akwai wani gida, linasaraniyin, na wani kirista ne. Fattala fiha, sai idin ya waiga, sai leka wannan gidan. Far'a ibnata sahibud dari, kaji bala'i ko, sai ga yar mai wannan gidan, yar mai wannan gidan kirista din. Faftata na biha, sai ya fita da ita kawai. Kaji sha'awa ko, kaji sharrinta. Daga ganinta sai zuciyarsa ta fitunu, don zuciya ce mai yi, wa iyazu billahi, sai ta fitunu da jarabarta da santa. Fatar kala azana, a take nan sai daina kiran sallar. Wani zala ilaiha, kawai ya sauka ya gangara ya shiga gidan. Fa dakhala dara, kawai ya shiga gidan. Wa dakhala dara alaiha, ya shiga gidan kawai.
Faqalat lahu, tace kai, ma sha'anuka, lafiya? Wa ma turidi, me kake nufi? Qala uriduki, kawai ke nake so. Qala tace limaza, saboda me kake so na? Qala tace qad salabati lubbi, kin zare mun zuciyata ne. Wayyazu billahi. Kai za ka ce ka ringa rinsa ido ba? Wa akhasti bi majami'i qalbi, kin kama duk ainihin wato wani jijiyoyin zuciyata gaba ɗaya kin tattare su, kin kama su. Qalat tace la ujibuka ila ribatin abadan. Kaji fa kirista ce, wayyazu billahi. Tace ni kuma har abada ba zan yadda kai zina da ni ba, ba zan yadda kai lalata da ni ba har abada. Ribatin a nan zina kenan, sai dai ka aure ni. Wayyazu billahi. Kaji fa kafira ta ce har abada ne kuma ba zan yadda kai lalata da ni ba. Ƙala sai ya ce to ata zawujuki, zan aure ki. To tunda ta ki ba da haɗin kai ya lalata da ita, sai ya ce zan aure ki. Ƙala ta ce anta muslimun, kai musulmi ne, wa ana nasaraniyatun, ni kuma kirista ce, ya za a yi? Wa abi, babana, la yuzawwijuni minka, ba zai aurar da ni zuwa gare ka ba, ba zai bani kai ba. Ƙala sai ya ce ata nasar, zan zama kiristan. Wai ya billahi. Kaji fa malam, duk mai jawo wannan? Ku ce a shahawa, shahawa, wai ya billahi. Ya ce zai zama kiristan. Ƙalar ta ce in fa'alta a falo, in har ka zama kirista ni kuma zan yadda aure ka. Shikenan. Fata nasarar rajulu, sai mutumin nan ya zama kirista. Liya tazawwaja, wai ya billahi, kawai dan ya aure ta. Wai ya billahi, Allah ka taimake mu, ka tsare mu. Wa aqama ma'ahum, ya ci gaba da zama a tare da su, ya zama kirista fiddara wannan gida. Falamma kana fi asana'i zalika al-yawmi, a wannan fa tsakiyar ranar da ya kafirce wa Allah ya zama kirista, raqa ila sadahin, ya hau kan saman ainihin gidan. Kana fiddari, akwai sama a gidan, bene rufin saman gidan, sai ya hau, fasa kada minhu, a ranar ya faɗo, famata ya mutu. Falam ya zafur biha, kaga bai aure ta ba, bai samu damar jima'in nan da ita ba, sha'awar nan bai biya ba. Wa fata dinuhu, ga addininsa ya tsere gaba ɗaya, ya rasa addininsa, ya zama kafiri. Wa iyazu billahi, nas'alullah thabata, muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan addinin Allah. Sai sa akwai addu'a da annabi ya lakanta ya koya mana a cikin nan, za mu yi ta ina jin bayan mun yi ta ko da yau ko gobe. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri. A sallah annabi yake yin wannan addu'a. Tana da muhimmanci wannan, tana cikin jawami wa malam kula zamcinta. Wallahi kullum mutum ya rin Allahumma inni as'aluka thabata fil amri, Allah ina roƙon ka tabbata akan addinin nan nawa. Allah ya taimake kai karɓa shi kenan. In ba haka ba malam baka sani ba, wata ila dan kankanin abu gashi dai sha'awa yar kankanuwa, an gane jima'in da ba a jin gardin sa awa guda, karkarin sa minti 1 minti 2, sha'awar nan ta tafi, shikenan an gama jin gardin. Ina fata an gane. Amma za a game da ainihin azaba ta dindindin, dawwama ta dindindin. To gashi ma lam ya zafar biha, wa iyazu billahi, bai rabota ba ma, bai samu damin biyan buƙatar sha'awar ba. Kuma wa fata dinuhu, gashi ya san da ya zama kirista, ina cikin kiristancin ya fado, an gane, ya mutu a kiristanci. Nas'alullah thabata, ku roki Allah tabbata, an gane. Allahumma inna nas'aluka thabata fil amri. Annabi yana yin wannan addu'ar, za mu yi tan Allah yadda, ko dai yau ko kuma sati mai zuwa. Al-khatimatu, malai ce an gama ma sai khatima. Daman yakan buɗe da muqaddima, yakan rufe da khatima. Muqaddama ya dan gaya ma ainihin wato bayanai akan abin da wannan ainihin mawdu'i namu ya tattare. Ina fatan an gane. Ita kuma khatima a dan rufe ma da waɗansu muhimman jawabai akan wannan dai mawdu'i. Inna shahawata, malai ce kaga sha'awa, allati yu'ani bi min hashab wal fatatu, wacce saurayi da budurwa suke fama da ita, yu'ani suke fama da ita. Duk saurayi yana fama da sha'awa, duk budurwa tana cikin budurci, tana cikin samartaka, an gane, tana fama da sha'awa. To lam tukhlaq, kar ka ɗauka ita wannan sha'awar an halicce ta ne li ahli fasadi wahdahum, wai kawai dan ahalin banna. Ba a halicci sha'awa dan ahalin banna ba, ba a halicci sha'awa dan yin iska ba kawai. Kai fasalihuna, har bayan Allah na gari, wasalihatu, har mata bayan Allah na gari, allazina ya'ishuna halatat tasami wal iffa, wanda suke rayuwa a hali ta ɗaukaka da kamewa, su ma suna fama da wannan sha'awar.
Wallazina yashtagiluna, kai waɗanda suke shagala bid da'awa, da da'awa zuwa ga Allah, wa ɗalibul ilimi, da neman ilimi, wa ta'limul khalqi, da koyar da halitta, wa nashr alkhairi, da yada alkhairi, tad'uhum anfusuhum, kai har su waɗannan bayan Allah da kaji yanzu an jero ma su ma zuciyarsu tana kiransu ila muqarafati shahawati, sai ka ta sha'awa. Kar ka ɗauka kawai an halicci sha'awa dan mabannata ne, ko su kaɗai mabannata sha'awa take dami, har su waɗannan da muka jero ma bayan Allah na garin nan, wanda na daidai sun shagaltar da kansu da mai koyar da ilimi, kira zuwa alkhairi, fafatakan neman karatun, ni da kai duk gaba ɗaya bayan Allah na gari, ya ce wallahi sha'awa tana kiransu, zuciyarsu muguwa ce, amara ce bisoyi, tana kiransu zuwa sha'awa. Bal rubbama kanat sha'awa, kai takan yi ma sha'awa lada ba'dihim, a wasu daga cikin waɗannan bayan Allah da muka je Roma, an gane gangariyan bayan Allah nan, an gane a kawama sai ta zama ita ce mafi ƙarfi mimma ladal mu'ridina, fiye da waɗanda suka bijirewa sha'awar, fiye da waɗanda suka yi ƙoƙarin afkawa sha'awar. Walakin nahum, sai dai su ma waɗannan bayan Allah da kaga ba su afka sha'awar nan ba, to kabahu ne jimaha shahawatihim, sun yi ƙoƙarin tankwara tankwara, ina fata an gane wannan gaddamammiyar sha'awar. In an ce jimaha, kamar a ce doki gaddamamme, an gane, amma kagan ana sarrafa shi yau da gobe, an gane, ana hora shi, ana hora shi, yana yin abin da ake so ko baya yi, yana yi. To su ma kar ka ɗauka ba sha'awa tare da su, a'a, sarrafa wannan sandararriyar, an gane, dokin sha'awar shi suka yi, shine kabahu, tirsasa ta suka yi. Ɗa'atan, sun tirsasa ta ne don biyayya lirabbihim, ga ubangijinsu, wa ragabatan, dan kwaɗayi fi sawabihi, ga ladan ubangijinsu. Kar ka ɗauka su ma wai ba ta damun su, ka ce Allah sarki, kaga su bayan Allah nan kamar ba sha'awa ba ta tare da su, yadda sha'awa take tare da su yanzu haka, kai ahal fasadin ma ba ta tare da su, fan karfinta suka yi. Shine abin da ake so a nuna ma. Dan Allah kar ka ɗauka su ma a kowa da ka sani an halicce shi, sha'awa an halicce ta ne dan a jarrabe mu dama. An mun yi karatun nan a farko, ko ba haka ba ne? Me ya kamata ka shagala da ita? Lalle ta halali ta halatta, amma ta haramun ita ce wacce aka ce mai rigima da ita, to su ma suna rigima da ita. Malam ya ce domin faman ayana bi aini basiratihi, wanda ya kalla, an gane, da ainihin basirarsa, da idan basirarsa ya kalli hazihi duniya, in dai zaka kalli duniya da idan basirarka, to nala khairaha, to mutum zai samu alkhairin duniya kuwa, wa naja min sharriha, zai tsira daga sharrin duniya. Amma sai in ka kalle ta da idan basira, kuma kalle ta da wannan ido naka gululin idan nan da yake baya idan ka yake fuskar ka, da wahala ka shirya. Ana kallon duniya ne da idan basira. Allah ka hore mana. Wa man lam yara al-awaqiba, wanda duk baya kallon ƙarshen abin da zai faru a tare da shi, to galaba alaihi hissu, to kuwa hissu shine abin da yake faruwa na yau da gobe, zai shagala da shi, zai shagala da cewa shi ya ji daɗi yanzu, ba ruwansa da jin daɗin lahira. Shine galaba alaihi hissu. An gane, tunda kai ba ruwanka da ƙarshe, kai baka damu da lahira ba, an gane, kurin kai mai ka damu da shi cin yanzu, buƙatar yanzu, me za ka ji daɗi yanzu, me za ka more yanzu. To uku mutum ainihin aka ce wannan ne ya damar, to fa'ada alaihi bil alami, ƙarshe ko zai dawo madda raɗaɗi. In dai ka damu da kai ba ruwanka da ƙarshe, kai kawai yanzu ne, samun yanzu ne, to za ka ji daɗi a duniya na yanzu yanzu nan da tunda ba ruwanka da ƙarshe, to kuwa wannan jin daɗin na yanzu kuwa to zai dawo ma da akuba ta dindindin a lahira, ko ta dindindin a duniyan ma kafin ka mutu. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Nas'alullaha, malai ya ce muna roƙon Allah an yaj'ala bainana wa bainal harami barzakhan, ya sanya tsari, shine barzakhan. Idan mutum ya mutu yana kabari, to kabarin na ana ce ma barzakhu, wani gida ne wanda ya zama kaka gida, an gane, ya tsare ka tsakaninka ka bar duniya baka tafi lahira ba. Barzakhu ba lahira ba ne, kabari ba lahira ba ne, sai an ran da aka tashi alkiyama sannan za ta lahira. Wannan guri shi ake cewa barzakhu a ka'ida. To mu ma Allah ya sa katangar ƙarfe, an gane, wa hijiran mahajuran, Allah ya sa wani dutse, an gane, ƙato, wata katanga ƙatuwa da za ta tsare tsakaninmu da tsakanin haramun, ya zama ba mu ba aikata haramun. Allah kai mana. Wa an yaj'alana, Allah muna roƙonka ka sanya mu min allazina idza asa'u, muna daga cikin wanda yanzu yanzu nan Idan muka bata maka yanzu yanzu nan, idan muka yi aiki mummuna, istaghfaru. Allah ya ce, Allah, annabi ya ce Allah yana son waɗannan mutanen, kuma alama ce ta imani. Yanzu yanzu ka bata wa Allah, yanzu yanzu nan ka nemi gafara, dan kai ba masumi ba ne. To amma zamo daga cikin waɗanda allazina iza asa'u istaghfaru, wanda idan sun saba, sun yi zunubi, yanzu yanzu nan kuma za su wanke wannan zunubin ta hanyar neman gafara zuwa ga Allah. Wa iza ahsanu, Allah ka sanya mu cikin waɗanda idan suka yi aiki kyawawa kuma istabasharu, sai su rinka munna. An gane, su rinka murna, su rinka farin ciki. An gane, duk mutumin da kyakkyawan aikinsa yake faranta mar, inji annabi, duk wanda mummunan aikinsa yake bakanta mar, annabi ya ce mumini ne. Allah ka sanya mu daga cikin su. Wa an yaj'ala hawana, Allah ya sanya duk soyayyar mu, duk abin da za mu kaunata, to fi ma yuhibbu, cikin abin da Allah yake so ne, wa yarda, cikin abin da Allah ya yarda da shi ne. Allah ka sanya ya zama duk sha'awar mu, duk burin mu, duk son soye-soyen zuciyoyin mu su zamo suna tattare da abin da Allah yake so ne, da abin da Allah ya yarda da shi. Shikenan mun caba, shikenan mun rabauta. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallim, Allah ya salati ya sallama, ala nabiyina Muhammadin, ga annabin mu annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Mun hada da sha'awa kenan. Ya gama da mummunan zunubi na nawa? An gane ko? Mummunan abin da yake lalata zuciya na huɗu. Yanzu za mu shiga na biyar kenan. Ga tambayoyin shi ma bari mu dan karanta su ko. Ihtabir fahamaka, wato jarraba fahimtarka. Yanayi ne sai kawo tambayoyi wanda zai taimaka ma wajen ƙara bibiyar karatu in ka fitar da su. Na sha cewa ku ringa daurewa kuna fitarwa din, zai taimaka muku. Ko da ban ce ku kawo mun ba saboda yanayi na rayuwa, idan na ce duk rubuto ka ba makin kasa dubawa. An kiyaye da kyau ko? Bai ne dai ka mustawiya ne, a gabanka akwai ainihin wato abubuwa na darajoji guda biyu, min al-asailatin, na tambaya, tambayoyi guda biyu ma ainihin wato na tambaya. Asailatun mubashara, akwai tambayar da kai tsaye zaka ba da amsa, shine mubashara. Wa ukhra, kuma ɓangare na biyu, tahtaju minka ila ta'ammulin, tana buƙatuwa zuwa sai ka lura sosai, wa im'ani nazarin, sai ka yi tunani sosai, sai ka yi nazari sosai. Daman haka ake. Akwai tambayoyi wanda ake mubashara, su ne irin tambayoyin da ake wa yan firamare, tambayoyin da ake wa yan sakandare, mubashara ake wannan ba a yi. Amma irin wannan allati ta taji ila ta'ammulin wa imanin, a jami'a irin sa ake yi. Jami'a ba a zuwa yanzu a koya ma karatu kawai a zo kuma a dinga tambayar ka tarifai, ma huwa kaza, ma murda tambaya ake a ainihin murda ta yadda wataƙila ma kawai auna fahimtar kaza a yi. An gane ko? Amma karana tsakanin abin da aka ma kitse, in ka je karatun ma ba za ka samu amsar ba. To irin waɗannan su ne a nan yake kasa su gida biyan. In an ce mubashara, irin wanda kai tsaye za ka yi ba mu amsa. An ce kuma gairu mubasharatin, su ne irin wanda sai kai tunani, sai ka ɓata hankalin tunani da hankalin dare, sannan za ka ba da amsa. Ga asailatul mustawala awwal, asailar ainihin ɓangare na farko, al-mubashara, wacce kai tsaye zaka ba da amsar. Mal maqsud bi shahawa, akwai amsar ta nan. Me yake nufi da sha'awa? Yayi ta'rifin ta lugatan wasu ilaha, shi zaka kawo mar. An gane, ash-shahawa lugatan, an gane, wa istilahan, shi zaka kawo. Uzkur salasata asbabin, kawo mana sababai guda uku, tu'addi lil wuqu'i fi shahwatil muharrama, wanda suke bayuwa su sa mutum ya afka cikin sha'awa wacce aka haramta masa. Ya kawo sun fi uku, sai ka ɗauko kawo a uku. Aka ce ligaddil basari fawaidu kathiratun, akwai fa'idodi masu yawa na rintse ido. Uzkur abrazaha, kawo mana fitattu daga ciki. Akwai, ya kawo ainihin fa'idodin da sun fi 10 fa'idodin da ya kawo. To kawo fitattu daga ciki, ba duka ba. Kaifa nu'alij shahawatul muharrama, shi ma yayi mana babi ne na musamman da yayi shi kwana kwanan nan ma muka gama shi. An gane, wani hanyoyi za mu bi mu magance sha'awa wacce Allah ya haramta mana. Malam ya faɗaɗa dan ya kawo, ina jin ainihin hanyoyi sun kai wajen guda 10. To kai ma ya ka kawo irin waɗannan hanyoyin. Kaga duk wannan kai tsaye da amsar abubuwan nan akwai su a littafin nan. To sai me? Sai ya sai latul mustawa sani al-istinbadiyya, ita wannan mu'amalance ta. Haka abu ne wanda yake tunanin sai ka fara da tunani ya zaka mu'amalance ta. Sha'awa ce ta sha'awa ta haramun din, sai ta gayyace ka, sai ta bujuro ma, ya zaka yi mata mu'amala? Limaza quddima ghaddul basari, me yasa gabatar da rufe ido ala hifzil farji, akan kiyaye me? Akan kiyaye farji. A aya alqur'ani da Allah ya ce qul lil mu'minina ko yaghuddu min absarihim, sai ya ce wa yahfazu furujahum. Me yasa ka fara cewa su rinza idon su, su kare farjin su? Ba a ce su kare farjin su ba, su rinza idon su.
Kaga babu karatun a cikin nan. Kai za ka yi tunanin me dalili. A daga cikin dalili, a to ai in ka rinza idonka, ka gane ko, in ka rinza idonka shikenan farjinka zai kiyayu. Ashe in baka rinza idonka ba, farjinka ba zai kiyayu. Wai za ka fara da me? Rinza ido. Yanzu rinza ido shine farkon mataki, shi yafi komai muhimmanci. Dan yanzu wancan mutumin ba kawai hawa yayi kan mumbari ba ko kan hasumiya ko idonsa farjinsa ne ya fara gani, haka idonsa ne ya leko haka ya gano ta. Ashe shi yafi muhimmanci, sai sa aka fara da ido, dan shine wasila, shine hanyar da zai bayi ije shi kuma farjin ya aikata abin da ake so a aikata. Wa iyazu billahi. Kaifa tata'amalu ma al khawatir sayyi'a, ya zaka ma'amalanci tunaninnika munana yanda suka rinka bujuro ma a zuciya? Su ma ya dan tattauna ma irin su, ya dan tattauna su a baya mala. Yaya a cikin littafin akwai, an gane, yaya zaka ma'amalanci tunaninnika munana da suke bujuro ma zuciya? Ai ya dan fafaɗa hanyoyin da zaka yi maganin su. Ina fatan an gane. Ka shagala da karatun Qur'ani, ka shagala da zikiri, ko ka shagala da ainihin koyarwa, ka tafi karatu, duk wannan zaka iya. Tunani yana yawan zuwa ma mummuna, ta yi gaggawa zaka yi ka watsar da shi, ka ɗauko tunani na alkhairi ka dora. Ma za nastafidu, me za mu fa'idanti da shi, ko me muka fa'idanti da shi, min qissati Yusufa, a kissar Annabi Yusufa alaihi salamu, ma imra'atil azizi, tare da matar sarki. An gane, sarkin nan, me muka fa'idanti da shi? To ma ga wannan duk babu a cikin littafin. Kai za ka yi tunani ka kakkawo, wataƙila kuma ƙara karanta littattafai da dama da suka kawo tarihin da kissar. Ka ga im'ani nazarin, sai ka je ka yi bincike, sai ka je ka yi ta'ammuli. Akwai littattafai da dama da suka kawo kissar Annabi Yusufu, wanda suka kuma fitar, suka kwakwakulo irin fiqhun da yake ciki. Haka ya ka je ka duba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, sai mu tashi mummunan ainihin aiki na zuciya na biyar, wanda shine idan mun yi shi mun yi rabin littafin kenan, domin guda 10 ya kawo mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Mu duba min jawami du'a ɗin nan. Za mu tashi min jawami du'a'in nabi na 18. Min jawami'i du'a'in nabi na 18. An Aishata, an karɓo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, yadda Allah ya ƙara tabbata a gare ta, ta ce annan nabiya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya ƙulu. Jama'a, mun sha faɗe, an gane, malaman nawo sun tabbatar da cewa duk inda gaji an ce kana, idan kana ta zo, fi'ili mudari ya biyo bayanta, to wa hazal fi'lu yastamirru yufidu ad-daimumiyya wal istimrara, yana nuna dawama, yana nuna yawaitawa. Annabi yana yawaita yin wannan addu'a, Annabi ya dawwama akan yin wannan addu'a, in ji Aisha. A ruwayar da Ibn Majah ya rawaito a babun wannan addu'a ita kanta, a can ka duba kitabud du'a'i, Ibn Majah ne kaɗai ya kaɗai ta da rawaito wannan, sai Imamu Ahmad ma ya fitar da ita, sai Ibn Shayba, Ibn Abi Shayba shi ma ya fitar da ita, amma shauran kutubu sitti ba su kawo ta ba. Imamu Ibn Majah ya yi mata babi cewa babu aljawami'u min ad-du'a'i, haka ya kira ta, saboda haka Annabi ya kira ta. An gane ko? Yace anna Rasulullahi allamaha, Annabi ya sanar da Aisha wannan addu'a. Shine in lokacin da ya taba zuwa, Annabi ya kwankwasa ƙofa, Aisha tana sallah ne, ya kwankwasa, ya ji shiru, ya ji shiru, sai dai dan daɗe yana tsaye. Ya ta gama sallar ta buɗe, ta ce ya Rasulullahi, sallah nake. Sai Annabi ya ce alaiki bi jawami'id du'a'i. To kaji dalilin da yasa kenan ake ce mata ita kanta wannan addu'ar min jawami'id du'a'i. Sai ya ce alaiki bi kawamilid du'a'i, ki lazumci dunkulallun addu'o'i. Dan wataƙila a sallah me ya daɗewar ka a sallah? Addu'a ai. An gane, ta yi ta ce sujada ne Annabi nake ta addu'a. An gane, sai ce to alaiki bi jawami'id du'a'i, ki lazumci addu'a. Ta ce ya Rasulullahi, wa ma jawami'ud du'a'i din, wani addu'o'i ne dunkulallu? Sai Annabi ya koya mata. Allamaha Rasulullah, Annabi ne ya koya mata wannan addu'ar: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi. Ka ji ba duk fa abin da zaka roƙa wajen Allah ya koya addu'ar nan. Ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. اللهم إني أسألك من خير ما سألك به عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل Kulla qada'in qadaytahu li khaira. Dan Allah ka jifa, tana da bangarori guda uku zuwa huɗu. Na farko, Allahumma inni as'aluka min alkhairi, Allah ina roƙonka alkhairai kullihi baki ɗaya, ajilihi na duniya, an gane ko, wa ajilihi da na lahira. Ajilihi a nan duniya ake nufi, an gane, wanda Allah a nan zai gaggauta ya baka alkhairan, da kuma wanda ya jinkirta ma na lahira. Ajil a can, ajil bil aini duniya ake nufi, ajili da hamza lahira. Allah ina roƙonka alkhairai baki ɗaya. Malam, komai komai da kake nema yana cikin nan, na duniya lahira. Sai ka ce ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba. Alkhairai na duniya da na lahira, wanda na sani da wanda ban sani ba. Malam, wanda baka sani ba suna nan da yawa, amma duk ka tattara su ka miƙa wa Allah. Allah ka bani. Wa a'udhu bika, ina neman tsari a wajenka, mina sharri, ka ji fa jama'a, daga sharri kullihi baki ɗayansa, ajilihi wa ajili, na duniya da na lahira, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, abin da na sani da abin da ban sani ba. Allahumma inni as'aluka min khairi ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka. Ga ɗaya ɓangaren shi kuma nan, Allah ina roƙonka alhairin da annabinka, bawanka, annabinka ya roƙe ka shi. Anan kuma ka roƙi me? Ka roƙi Allah duk wata addu'a da annabi ya yi ta. Jama'a, ka roƙi Allah da wannan addu'ar, wanda yanzu addu'o'in annabi nawa muka sani? Kaɗan ne, ga sai yanzu muna karantawa. Addu'o'in da mu sani wani annabi suna nan da yawa, har yanzu ba mu taɓa karanta su ba, ba mu taɓa sanin su ba. Dan nan ƙoƙari jama'a suke suna tattare mana sahihai a gaya mana. To duk da tattare wannan da aka yi, waɗanda ba mu sani ba sun linka wanda muka sani. To a nan ka shigar, ka ce duk addu'ar da Allah, duk wani alkhairi da annabinka bawanka ya roƙe ka shi, Allah ni ma ina roƙonka. Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsari a wajenka, min sharri, daga sharrin da ma azabihi abduka wa nabiyuka, annabinka bawanka ya nemi tsarinsa. Kaga fa duk abin da annabi ya nemi tsarinsa ko ai kaga kai ma ya cancanta ka nemi tsarin wannan abu. Duk alkhairin da annabi ya roƙe shi a wajen Allah, kai ma ya cancanta ka roƙi wannan alkhairin. To kaga a nan kai ma, Allahumma inni as'aluka aljannata, Allah ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha, da duk abin da zai kusanta ni zuwa aljanna, min qaulin na aiki aw amalin ko me ko aiki na faɗi ko na aiki, duk wani aiki da zai sada ni in shiga aljanna, Allah ka yasaran wannan aikin. Duk wata faɗi in na faɗi abin zai sababa mun shiga aljanna, Allah ka yasaran shi, ina roƙonka shi. Wa a'udhu bika minan nari, ina neman tsari a wajenka daga wuta, wa ma qarraba ilaiha, da duk abin da zai kusanta ni ma zuwa wutar, min qaulin na magana aw amalin ko aiki. Wa asaluka, Allah ina roƙonka, an taj'ala kulla qada'in, ka sanya duk wani hukunci qadaita huli da ka hukunta min shi, khairan, ya zama mun alkhairi. Kaddara kaddara kenan, kaddarori da Allah yake kaddarawa bawa. To Allah ka sa mun dauriya, ka sa mun haƙuri, ka sanya duk wani abu da ka kaddara min ya zama alheri ne a gare ni, kada ya zama mun sharri. Dan Allah jama'a ku ji. To wannan addu'a annabi na yawan yinta, bayan kuma ya koyawa wacce ya fi ƙauna a duniya. An ce ya Rasulullah, wacce ka fi ƙauna a duniya? Ya ce Aisha. Aka ce a maza fa? Ya ce babanta. An gane, kaga allama ya sanar da ita min jawami du'ai mu ya cancanta. Kuma Aisha ta rawaito ta ce kana yaqulu, annabi ya kasance yana yawan faɗin wannan addu'a. To mu ƙara tafiyan koko mu tsaya nan? To ga wannan din, ita ce wacce nake ga muku yanzu, gata. Min jawami du'a'in nabiyyi an Shaddad bin Aus, an karbo daga Shaddad dan Aus radiyallahu anhu, annan nabiyya, ya ce hakika annabi qala lahu, ya ce da shi, ya Shaddad bin Aus, ya Shaddad dan Ausu, idza ra'aita an-nasa, idan kaga mutane, qadigitan zahaba wal fidda, idan sun ƙoƙarin tara dukiya su ɓoye, ba sa alkhairi, sun damu da yawan tara dukiya, ai ma'ana sun mai da tara dukiya, azhaba wal fidda, zinare da azurfa, ɓoye shi tsananin ƙauna ce ko ba tsananin so ba ne? Ikitina zai ko kaiwa a damfare a banki, suna nan da miliyoyi, triliyoyin kuɗi, sun ƙi yin alheri. Me yake sa a ɓoye su? Tsananin ƙauna ko? To kai fakata ni za ha'ula il kalimati, kai kuma ka ɓoye waɗannan addu'o'in. A wata ruwaya, fa akathir idza ra'aita nasa, idan kaga mutane iktharu, suna yawaita neman zinare da azurfa, suna yawaita neman kuɗi, to kai kuma ka yawaita yin wannan addu'ar.
Shine ka gane, saboda haka akwai ruwa da ta zo da fa akthir, ka yawaita yin wannan addu'a mala. Idan kaga mutane sun yawaita neman kuɗi, in ga mutane sun damu da son kuɗi, kai kuma ka damu da son wannan addu'a. Jama'a ka ji ba gata: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri. Zan ga muku, Allah ina roƙonka tabbata akan addini, al'amri nan addini nake nufi. Wala azimata ala rushdi, Allah ina roƙonka himma akan shari'a a gare ka, ya zamo duk himmata Allah kaga himman ma akan biyayya, himma akan shari'a malam, sai Allah ya hore ma, sai ka roƙe ta. Wala azimata, Allah ina roƙonka himma ala rushdi akan biyayya a gare ka. Wa as'aluka mujibata rahmatika, Allah ina roƙonka duk abin da zai wajabta min ainihin tausayinka. An gane, Allah ina roƙonka duk wani abu da zai wajabta min samun rahamarka, Allah ka horen shi. Kaga zai zamo duk ibadun da Allah zai hore ma ibada ce da za ta sama maka, ta sama maka me? Tausayin Allah. Wa azaima magfiratika, Allah ina roƙonka duk wani aiki da zan samu gafararka, duk wata himma, himma nan azaim jam'i ne na azima din can, an gane, ya zama himmata himma ce akan me? Wani aiki da zan aikata da zan samu gafararka ya Allah. Wa as'aluka, Allah ina roƙonka shukura ni'imatika, gode wa ni'imarka, don gode wa ni'ima shine ake ƙarin samun ni'ima ko? To Allah ka hore mun gode wa ni'imarka. Wa husna ibadatika, Allah ina roƙonka kyakkyawar ibadarka. Ita kuma kyakkyawar ibada take sa mutum ya samu me? Shiga wajen Allah. Dan ibada in ba ta da kyau Allah ba zai karɓa ba. Sharaɗin kuma kyakkyawar ibada, ka yi ta irin yadda Allah ya ce ka yi, ka yi ta irin yadda annabi yake yi, ita ce husna ibada. Allah ina roƙonka kyakkyawar ibada. Wa asaluka qalban saliman, Allah ina roƙonka zuciya kubutacciya min al-gilli wal hasadi wal hiqidi, kai duk wasu muggan ɗabi'o'i da muke karantawa yanzu a littafin nan ko mubsiratul qulub ko, an gane da kyau ko? To Allah ina roƙonka, Allah ka bani zuciyar da ta kuɓuta daga waɗannan mubsiratul qulubi, saliman, ta zama kubutacciya. An gane, Allah yana cewa ba mai shiga aljanna illa man atallaha bi qalbin salimin, sai wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya. Zuciya kubutacciya ce wacce babu hasada a ciki, babu keta, babu gaba, babu shirka, an gane, babu ainihin mai hasa, babu ainihin bid'a, babu muggan ɗabi'o'in nan duk da muke magana. Kaga sai ka roƙi Allah. Allah ina roƙonka kalban, zuciya saliman, wa lisanan sadiqan, Allah ina roƙonka harshe wanda yake mai faɗin gaskiya, harshe mai faɗin gaskiya. Wa as'aluka min khairi ma ta'lamu, suka ce nan kuma ainihin ta'mimi ne ba da takhsisi. Bayan ya faɗi waɗancan abubuwan ya wawware ya faɗa, sai kuma ya zo ya roƙi Allah a dunkule. Allah ina roƙonka alkhairin da ka sani. To fa duk abin da ka roƙa ɗin can ma yana cikin wannan kuma kalmar. Nan ta'mimi ne ba da takhsisi. Allah ina roƙonka duk wani alkhairi da ka sani. Dan Allah ku ji fa, kaga dunkulalle addu'a kenan. Allah ina roƙonka duk wani alkhairi da ka sani da ni ban san shi ba. Wa a'udhu bika, ina neman tsari a wajenka, min sharri ma ta'lamu, duk wani sharri da ka sani. Wa astaghfiruka, ina neman gafararka, lima ta'lamu, abin da ka san ni na aikata, ni ban ma san na aikata shi ba. Innaka anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibu. Innaka jaddada karfafawa ne, sannan aka hada da anta, ya ce wannan sallamawa ce gaba ɗaya zuwa ga Allah, cewa anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibu baki ɗaya. Allah madaukin sarki ka datar da mu. Ya tabbata a ruwaye Ibn Hibbana, ya tabbata a ruwaye Imam Dabarani, annabi yana yin wannan addu'ar fi salatihi, a cikin sallah, saboda muhimmancin ta. Saboda tana daga cikin addu'o'in da ake a sallah kenan. An gane ko? Akwai ruwayar da kawai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Shaddad bin Ausin kawai, idza katanaza nas, idza ra'aita nasa qad kitanaza dhahaba wal fidda, kaga mutane sun damu da son kuɗi da tara kuɗi, kai kuma ka damu da wannan kalmomin. Akwai ruwayar da aka rawaito annabi yana yin wannan addu'a cikin sallah, muhimmancin ta ne malam. Ku kalli irin abubuwan da ta tattare a ciki, duk wani abu da kake roƙa na alkhairi malam tana ciki. Ka ji dai bayan an yi takhsisi na irin abubuwan da aka roƙi Allah, sai kuma aka zo aka yi ta'amimi. Wa as'aluka min khairi ma ta'lamu. Wata ran ina sauri ma yana nake karantawa kawai, in kai sujjada kawai ba ta isa ba. In kai sujjada, Allahumma inni as'aluka min khairi ma ta'lamu wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa astaghfiruka lima ta'lamu innaka anta allamul ghuyub. Shikenan ka gama, sai ka dago. Da abin da kake so na alkhairi yana nan malam. Yasa jama'a kula zamci addu'o'in annabi. Allah ya datar da mu, Allah ya jamanci lamurin mu. Ina ganin sai mu ya tsaya a nan, sai idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa din sai mu tashi ɗaya. Na kuma wani yana magana ko?
To alhamdulillah, wa alaikum assalam.
Rahmakallah, ina neman ƙarin bayani akan na farko kissar Jurayj.
Kisar me?
Jurayj. Wanda aka bayar. Idan mutum yana sallar nafila, iyayen suka kira shi, an ce fifita kiran iyayen.
An ce me?
Fifita kiran iyayen akan sallah.
In zai halatta nan, an ce inda nafila ce.
Sannan a wannan da aka kawo da na Aisha tana yin sallah, manzo Allah ya zo. Sai da ta idar. Sannan sai karantar da ita wancan jawami'ul du'a ɗin da aka karanta. Tambayar a nan shine, ita nan sallar nafila take ko farilla da bata yanke ba?
Ita aka ga ci gaba da nafila wani sa'in ai ya fi kiran iyayen ko ba sai sa shi kansu Jureji ya ce salati wa du'a'i ba wa ummi, aka ce kuma sai ya fifita Allah din akai. Ita ma zai iya yiwa hakan ne. Ina fata an gane, ya ta fifita sallar akan kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ana nuna ma inda zaka katse, inda ta nafila ce, ka amsa kiran babanka ko babanka, ki amsa kiran mijinki misali, ba laifi ba ne mana. A nan ba za a ce laifi ba. Amma kuma idan mutum ya gabatar da sallar akan kiran shi ma za a ce ya yi laifi. Tambayar da nake ma kenan. Ina fata an gane. Kai yanzu sai ka fifita Allah kuma akan kiran baban naka, malam, ba laifi kai ba. Ai ba a ce lalle in ka ji kiran babanka ba ka katse ka ce bari in fifita ubana akan Allah ko bari in fifita uwata akan Allah. Cewa kai da za ka katse ba za a ce kai laifi ba. Amma ya ga ce kai ni na fifita Allah akan wannan, ai ba laifi kai ba. In ka gama ya ga ce sallah nake, zai ce to ai sallar ma kaza kaza kaza. An gane, duk da cewa malamai can suna cewa iza da akum lima yuhyikum ɗin nan, an gane, ku amsa kiran Annabi. Yasa malamai suka ce ko sallah kake ko ta farilla ce, idan Annabi ya kira kuma nan ka watsar, saboda kuma ai kiran Annabi ya fi na babarka, ya fi na annabinka. To zai iya yiwa Aisha nan tana nafila ne kuma bata sani ba ma. Ka gane, wataƙila bata san wannan dokar ba, bata san za ta iya katsewa ba. Aga sai sa Annabi ya nusutar da ita akan ta rinka yin jawami'ud du'a'i. Jawami'ud du'a'i zai taimaka mata a sallah in ta yi sujjada ba ta daɗe ba. Dan me yake sawa a daɗe a sujjada? Addu'o'i da ake yi wanda kuma ake yin su bit tafasili. Allah ina roƙon ka me, an gane ko, Allah ka bani kaza, ana ta tafasili. An gane, ka tsare dabbobin gidana, ka tsare ainihin wato awakan gidana, tafasili da ake yi wataƙila shine. Amma yanzu da na ce min khairi ma ta'lamu, da Allah alkhairin da ka fi so lafiya, ya baka yayaye na gari, ya baka mataye na gari, ya baka abin hawa lafiyayye, gida lafiyayye, duk ina cikin min khairi ma ta'lamu. Haka ba yana fasa ba, wanda fasa wannan an fi ɗaukar ɗuli, to duk zai iya yiwa haka. Ina fatan ka fahimce ni. Eh, da ta gabatar da Allah madaukakin sarki, duk ba mamaki uzuri ne na cewa daman kuma hakan in ta yi ba laifi ba ne, in kuma ta ainihin ƙyale din ta amsa kiran Annabi din, shi ma kuma ba laifi ba ne. Wannan na ganin shine kawai da za a iya haɗa abubuwan, an gane, kuma a ce wataƙila ba ta san cewa za a iya wa bari ba ne a amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma na'lamu wa na'udhu bika min sharri ma na'lamu wa nastaghfiruka lima na'lamu innaka anta allamul ghuyubi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Yanzu haka abin da yake faruwa, shi malam Gumaza in bai yi wancan tafasilin ba sai a ce ai baka iya addu'a ba ne. A ji kana ta zazzagowa, kana ta zazzagowa, ko ba haka ba? A ce kaga wane da ya tashi shi yanzu kaga min hayar ma na alamu ne ko ba har na gama ba, to sai ga ba zan samu alhairatu ba ne in ka je. Shi ko wancan yana ta zazzagowa, a ce ai wane ya wane iya addu'a, to shine dalili. To kullum sun ci addu'o'in Annabi ya bugu ta tafasili wannan irin ta malam Gumaza ne ake cewa. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana. Amin, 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 amin.